Barka da wannan lokaci kuma salamu alaikum. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Zan yi wani magana ne game da abin da aka ji a bakin jakada na America to Israel. Ambassador kenan na United States to Israel, wanda ake kiran shi Mike Huckabee. Magana ya sa Saudiya ta mai da martani, Egypt ta mai da martani. Shi wannan Mike Huckabee tsohon gwamna ne cikin America, wani jihar da ake kiran Arkansas. Daga baya da ya sauka aikin gwamna, muna bibiyan yadda yake sha'anin shi. Ya zo ai ƙoƙari cikin America munga ya zo ya zama shugaban kasa. Ya je ya sai takara ta ɓangaren wato Republicans, ya samu wannan nomination. Bai nasara ba, aka rejecting shi, ya je gefe. To daga baya da shi Donald Trump ya zo zama shugaban kasa, sai ya samu dama shi Mike Huckabee aka mai da shi jakada na America to Israel. Abin da ya kai shi wurin kenan. To jiya an sake wani magana, ko mu ce wani tattaunawa da shi Mike Huckabee ya yi tsakanin shi da Tucker Carlson, wani dan jarida cikin ƙasar mu American gaji shi kuma yake. Suka yi magana da shi. Cikin maganan nan mun ji wani furuci, Saudiya ta ji, Egypt ta ji, duniya an ji, ƙasashen musulmai an ji. Wannan furucin shi wannan Mike Huckabee ya je cikin littafin Bible, wani fahimtar da ke ciki, inda cikin Genesis wannan littafi ya ce wai Ubangiji Allah ya yi wani yarjejeniya ko wani alkawali kamar zai doki wani kasa mai faɗi ya doki ya ba ‘ya'ya, ko mu ce descendants, wanda za su zo magadan shi Annabi Ibrahim, zai doki ya ba su kyauta. A fahimtar shi wannan jakada, wannan mutane su ne kasan Israel. Shi yasa ya ce wai wannan kasan nan, kasa mai faɗi kamar da muke nuna muku kan screens, Rivers of Egypt da kuma Euphrates River, wannan kasan faɗi gare shi. Wasu ƙasashen da za su shiga cikin wannan kasa wannan zamani ma ya kawo matsala. Akwai ɓangaren Egypt ciki, akwai ɓangaren Jordan, akwai ɓangaren Syria, akwai wani ɓangaren wato Iraq, akwai garuka da dama. Sa'an nan kuma wasu kuma sun faɗaɗa ma wannan fassara, suka ce a da Saudiya tana cikin wannan fassarar nan. To wannan maganar da ya yi shi ya sa foreign ministry na Saudiya suka zo suka mai da martani, suka ce maza maza America ta zo ta janye, ta ce kamar ba ta tare da wannan fahimtar ga. In ji foreign ministry na Saudiya, suka ce wai maganan shinga magana ne da yake na ta'addanci ne, maganan da yake ya kama da na ta'addanci, extremist magana ne in ji su. Sannan kuma suka ce wai maganan nan kuma unacceptable, ba su yadda da wannan magana, ba su karɓa. Suka ce wai United States government in America ta zo ta baranta da kanta da wannan maganan nan, tana buƙata America ta yi wannan abin. Egypt kuma sun yi magana, foreign ministry na Egypt kuma suka ce wai wannan magana yana cin karo da dokokin duniya, international law. Suka ce wai kasan Israel ba ta da hurumi ta ƙwace ma wani kasa kasanta, kuma ta kwashe ma mutanen Palestinian kuma kasa. Wai ba ta da wannan hurumi a ƙarƙashin dokan da ke yana apply duniya internationally. Wai kasan Larabawa kuma ba ta da hurumi da ya ba ta dama ta ƙwace wannan. Su kuma sun reject wannan magana, ba su so. Abin da ya sa Saudiya ta mai da martanin ga Saudiya da kamar su Egypt sun san akwai matsalan kasa tsakanin Israel da kuma Palestinawa. Ba su so wani ya doki wannan maganan ga da yake an ji shi a baki wannan jakada, sha zata kaman kila matsayin America ne, shi ƙarfafa ma wasu gwiwa su je su kawo wani tashin hankali da rashin zaman lafiya. Shi yasa Saudiya ta ce wai wato State Department ta zo ta yi magana, ta clarify kanta, ya so a san kamar ba ta tare da wannan maganan nan da shi Mike Huckabee ya yi.
Wasu kuma sun fito suna goyon bayan shi Mike Huckabee, suka ce wai wannan maganan nan gaskiya ne, wasu na tsoron su fada, amma shi ya masu ido yana fada ire wannan magana. Mu da muke cikin ƙasar mu American ga mun san shi wannan Mike Huckabee yakan irere wannan magana, yakan yin su. Akwai wani lokaci, wani shekarun baya, inda shi Mike Huckabee ya ce wai in kana son ka gane wanda ke son America, wai to mai shin nan dole ne ka gan shi yana son Israel. In other words, statement shi abin da ya faɗi, wai duk wanda bai kaunan kasan Israel, to mai shin bai kaunan America. Amerikawa ka fito aka ce sam, wannan maganar shi nan ba za mu karɓi ba. Ya yi magana ma kanshi, ya makar ya masa ma mutane ce in baka kaunan kasa kaza, kai baka ƙauna America. America nuna ɓacin aka ce ba tare da wannan magana. Yana cikin abin da ya sa lokacin da shi Donald Trump ya kira shi zai ba shi wannan aiki ya zama jakada na America, akwai wanda suka ce wai a'a, shi bai cancanci wannan aiki ba, domin irin ya buɗe bakin shi na magana, maganan shi zai kawo rashin zaman lafiya wannan ɓangaren duniyan nan, domin yana magana yana mantuwa kuma da inda yake da matsalan da wannan wurin suke da shi. Wai shi ta magana da bai kawo wato fahimtan wato garukan da ke wannan guwan nan. Da ya yi wannan magana da aka zo aka sake ma duniya, an komo da wancan maganganun da ya saura yana ta yi wani shekarun baya, ana cewa wai Donald ya kamata ya sa abin da zai da wannan mutumin ga, in ba haka ba ya kara bari wannan Middle East nan ta kara zafi. Suna na Fuad Umar, mun kawo muku wannan brief presentation domin mu explain wannan situation ga kuma mu highlight wannan mutumin ga da background shi da abin da yake an san shi yana yi kuma ya sake yi. Ba da jima ba mun dawo mu kawo muku more presentation from Kibla FM. Na ce muku assalamu alaikum.